Muhammadu Awwal wa ta'ala ya ji ƙanshi, kuma Allah ya gafarta masa, ya sa makoman shi aljanna, kuma ya ɗaukaka masaukin shi fil illiyin. Wanda kowa ya sani cewa rashin malami kan Malam Muhammad Awwal wani giɓi ne ga danginsa, ga kuma garin Rigacikun, da kuma garin Kaduna, kai da ma musulmai gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba iyalan shi juriya, ya ƙara mashi haƙuri, kuma mu ma ɗin ya ƙara mana juriya akan haka.
Amin.
Wanda ka rasa ɗa ne, wato Muhammad Awwal. To gurin biyayya da ɗa'an da zai maka, to mu ma mun koma dukanmu nan Awwal. To Allah ka ji ƙanshi, Allah ka gafarta mishi.
Amin.
Kuma da abin da na ji shi ya magana akan shi, wato haɗin kan al'ummar musulunci, abu ne wanda koyaushe na ji ake faɗan shi sai in dinga jin wani natsuwa a zuciyana. Domin duk inda ake so a samu zaman lafiya, Sheikh suna yawan faɗa mana cewa idan aka samu haɗin kai, to tabbas za a samu zaman lafiya. Domin da faɗa ba za a samu zaman lafiya ba. Domin kowa ya sani cewa ko mahaifi ne a gida yake da 'ya'ya da yawa, ba zai so a ce can ɗakin na faɗa da can ɗakin ba, can ɗakin na faɗa da can ɗakin ba. Zai so ne su haɗa kai a yi tunanin yadda gidan zai ƙara ci gaba. To mu ma idan muka haɗa kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi alfahari da mu. Wanda kamar yadda Sheikh ya ce, idan kana so ka fahimtar da mutum abu, ba sai ka zage shi ba, har ya ja aya. Wanda kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata formula, wanda da wannan formulan za a zo na lafiya. Allah subhanahu wata'ala yana ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Allah yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da in zai kira mutane ya yi aiki ne da hikima da wa'azi mai kyau, karar da kalamu masu daɗi, ba da zage-zage ba. Wannan shine abin da ya fi dacewa, wanda kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙaro haɗin kai ga al'ummar musulunci gabaki ɗaya, kuma ya zaunar da Najeriya lafiya da kuma ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Jazakumullahu khairan, young Sheikh. Jazakumullahu khairan. Allah ya ƙara maka albarka. Allah ya ƙara maka albarka. Allah ya ƙara maka ilimi mai yawa mai amfani. Allah ya ƙara maka ilimi mai yawa mai amfani. Allah ya ƙara maka albarka. A ranka ya daɗe, distinguished senator, yaron nan yana ƙoƙari ƙwarai. Kuma ni a wajena ba yaro ba ne, tun da ya faro wa'azi tun yana ƙarami, ranka ya daɗe. In Allah ya so ya yarda, muna mai kyakkyawan zato in ya girma. Allah ya ƙara maka albarka. Your Excellency, mai girma, to ranka ya daɗe, wannan yaro muna fata a ci gaba da kulawa da shi yanda muke fata nan gaba Allah ya ƙara mashi ilimi mai yawa mai amfani, yanda zai zama mai amfani ƙwarai ga al'umma. Mun gode ƙwarai, young Sheikh, jazakumullahu khairan. Masha Allah, malam. Masha Allah.
La hawla wala quwwata illa billah. Bismillahir rahmanir rahim. La hawla wala quwwata. A taƙaice zan bakin babba. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، وقل رب زدني علما. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، والله قدير، والله غفور رحيم. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار سيدنا ونبينا محمد. Baƙinmu, wannan ziyara da kuka kawo babanmu domin ta'aziyya ga ƙaninmu Muhammad Awwal, Allah ya saka muku da alkhairi. Sanato Aminu Waziri Tambuwal da mai girma Alhaji Honorable Isa Ashiru Kudan, da kuka zo lafiya, Allah mai da ku lafiya. Allah ya ƙara muku aminci, Allah ya ƙara muku kariya, Allah ya ƙara muku izza, Allah ya kare ku daga dariyar maƙiya bisir Muhammadur Rasulullah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Young Sheikh, ba ambace ka ba, ɗan ƙaninmu ko ɗan ɗanmu. To Allah ya ƙara maka aminci, kamar yadda malam ya maka addu'a, Allah Ubangiji ya sa ka cimma muradanka, kuma manufarka ta haɗa kan al'umma da ziyarce-ziyarcen bayin Allah ka ci gaba. Eh, Allah yana gani, Allah ya fi mu yabawa. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المطيعين. ربنا تقبل منا إن ربي لسميع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ولا حول لنا ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد. Wannan yaron ne ɗan ƙananka.